Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nusilaf ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nas ta miƙa hannu suka tafa ta ce, "Kamar kin shiga raina kenan. Sai ga shi kin riga ni furtawa. Abin da zan ce miki kenan. Kar ki raga wa ɗan ko kaɗan, don na fi so na ga jinin Aisha na wulaƙanta a idona." Saratu ta ce, "Sha kuruminki ƙawata." Nas ta ce, "Tabbas mun zama ƙawaye saboda wannan babban sirrin da ke tsakaninmu." A nan suka ci gaba da tattauna mugun nufinsu a kan Hajiya Aisha. Allah sarki, kana naka Allah na nashi. Hajiya Aisha ba ta san wainar da ake toyawa ba, har ta kayan baby sai da ta siya wa jaririn Saratu. Ita kanta Saratun sai da ta yi mata sutura ta fitar suna. Saratu dai murna ta ishe ta, duk ta ƙosa ma ta haihu. Yaron cikinta ya samu gata da daula. Don yadda ta ga ana ririta cikin Hajiyan nan, ba ƙaramin gata zai sha ba. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah, kamar haɗin baki kuwa sai ga Hajiya Aisha na lebo tare da Saratu. Yayin da Habiba Nurse ta yi ka'in da na'in a kansu. Duk wanda ya ganta kai ka ce a cikin zuciyarta take tausayin Hajiya Aisha. Yadda ta bi ta kanainaye wajen sosai take ta zirga-zirga a tsakanin su biyun. Wasu nurses ɗin na taya ta, wato na ƙasanta. Cikin hukuncin Ubangiji sai ga Hajiya Aisha ta haifi yaronta namiji, tubarkallah. Da sauri Habiba ta karɓi jaririn. Ta karɓi jaririn ta sa sauran nurses ɗin su gyara Hajiya. Sai ga Saratu ita ma ta sumɓulo nata yaron. A gurguje Habiba ta sake karɓar jaririn. Ya zamana yara biyu ne a hannunta. Wata nurse ta zo karɓa, Habiba ta ce, "Bar su, zan wanke su." Nurse ta ce kar a je a haɗe su ne a kasa gane na kowa a ciki. Habiba ta wurga mata harara ta ce, "Zo ki koya min aikina. Za ki koya min aikina ne?" Da sauri yarinyar ta girgiza kai kafin ta kauce a hanya. Babu wanda ya kawo komai a ransa saboda kowa ya sani dama Habiba Nurse ita ce mai kula da iyayen yaran. Cikin sassarfa ta gyare su tsaf tana wani irin mugun murmushi. Lokacin da ta gama an wuce da iyayen ɗakin hutu, don haka ita ma ɗin can ta wuce. A gurguje ta isa bakin gadon yaran, kowa ta ajiye mata nata, wato dai yaron Hajiya Aisha an sa shi a gefen Saratu, shi kuma na Saratu an sa shi a gefen Hajiya Aisha. Ajiyewar ta ke da wuya Hajjaji ta shigo ɗakin da sallama. A ɗan tsorace Habiba ta amsa sallamar tana matsawa gefe. Hajjaji ta ce, "Ya dai na ganki duk baki da nutsuwa, ko dai da matsala ne?" Hajjaji ta tambaya saboda yadda ta ga Habiban ta birkice. Dariya dole Nas ta hau ta ce, "Haba Hajjaji, ba wani abu." Ta yi magana tana nufar gadon jaririn Hajiya Aisha, ta ɗauko shi da sauri tana mai miƙa wa Hajjaji shi. Ta ce, "Ina taya ku murna Hajjaji, ga jikanki ya iso cikin ƙoshin lafiya." Faɗar hakan ya sa Hajjaji ta manta da tuhumar da take yi wa Nas ɗin, ta rungume jaririn cikin tsananin murna. Tana sumbatar shi haɗi da miƙa wa Allah godiya, faɗi take, "Ashe rai kan ga rai mai gidana." Ta saki kuka tana matsa hawaye ta ce, "Ashe da rabon zan ganka kafin ƙasa ta rufe min ido." Ta ƙare maganar tana zuba masa ido sosai. Ƙirjin Habiba Nas ne ya bata dam. A ranta ta ce, "Kar fa tsohuwar nan ta gano wani abu ga jaririn nan." Ba tare da ɓata lokaci ba ta yi azamar barin ɗakin da sauri don kar ma Hajjaji ta tsare ta da tambaya, kuma a yanda take da kuma mutum tsaf sai ta kamo ta, musamman da yanzu ba ta da nutsuwa saboda faɗuwar gaba. Tana fita kuwa Alhaji Abdullahi na shigowa ɗakin, shi ma da murna ya karɓi yaron. Sai sambatu yake, a taƙaice ma har sujjada ya yi ta godiyar Allah da ya ba shi ɗa. To ashe duk wainar da ake toyawa Saratu tana jin su, kawai dai idonta a rufe yake. Farin ciki ne sosai ya mamaye ranta, ta san ɗanta ake ta rububi haka. Yanzun ma kenan bare an koma gida. Nan daɗi ya sake kama ta. Aƙalla dai yaronta zai taso cikin daula. Faɗin irin bidirin da aka sha ranar sunan abin ba a cewa komai. Hajiya Aisha ta so a haɗa sunan yaronta da na Saratu. Ta ce a'a, a gida za ta tafi saboda maƙota da wanda aka saba za a zo ganin jariri. Hajiya Aisha ta ce to shi kenan. Nan ta haɗa ta da koma ta arziki ta ce ga shi nan a sha bidirin suna. Albarkacin ni'imar da Allah ya mana. Saratu ta karɓa da murna suka wuce gida a wannan rana ta suna.
Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata ya sa wa ɗansa suna Sagir, yayin da a ɓangaren Saratu kuwa Malam Sale ya raɗa wa ɗansa suna Umar. Ai ko takaicin sunan ya kama Saratu kamar ta hamɓare Malam Sale, saboda sanin da ta yi ya yi daidai da sunan kakan yaron na asali kenan, wato baban babansa Abdullahi. Ga shi ba damar ta nuna jin haushinta, Malam zai iya son ya ji dalili, to ita me za ta ce masa? Shi ya sa ma a taƙaice take kiransa da Maru. Bayan shekara 18 abubuwa da dama sun faru a rayuwar gidan Saratu da gidan Hajiya Aisha, ciki har da sake haifar yara mata da suka yi. Sai dai wannan karon Hajiya Aisha ta riga Saratu haihuwa da kusan 3 months kafin ita ma Saratun ta haihu. A ɓangaren reno kuwa, idan muka faɗa gidan Alhaji Abdullahi Umar, za mu hango tsantsar so da ƙauna da ake nuna wa Sagir. Sagir ya taso cikin gata da soyayyar ahalinsa haɗi da daula mai ɗimbin yawa. Hakan shi yake ƙara masa girman kai da jiji da kai. Tun yana yaro ya taso da baƙin hali da mugunta. Mutum ne da yake da son kansa ƙwarai da gaske. Da yawa an sha kawo ƙararsa, sai dai a ba wa mutane haƙuri, su kansu iyayen ba sa jin daɗin halin na Sagir. Shi ya sa da yawan lokuta Hajjaji kan ce masa sam albasa ba ta yi halin ruwa ba. Shi ya sa ko kaɗan ba sa shiri da shi, ta fi shiri da ƙanwarsa Safna. Ga shi tun yana firamare irin marasa ji ɗin nan ne, sam baya cin exams, kuma hakan baya damunsa saboda shi yana tara yara ne irinsa tsageru su yi ta wasa suna shashanci. Ba karatun ba ne a gabansa, shi ya sa ake ta masa repeating saboda Alhaji Abdullahi ya ce ba za a wuce da shi ba sai dai ya ci da ƙoƙarinsa. Don haka bai sa harkar kuɗi a kai ba. A wannan repeating ɗin nasa ya sa Umar da ke hannun Saratu ya masa fintinkau a karatu. Don ya kasance zakaran gwajin dafi a makarantarsu. Duk da ta gwamnati ce, amma yana da ƙoƙari sosai don koyaushe shi ne ke zuwa na ɗaya a class ɗinsu. Saboda ƙoƙarinsa ya samu damar zuwa wata private school da ke cikin garin Kano da taimakon wani wakilin ilimi da ya kai wa primary ɗinsu ziyara. Ya fahimci kwanyar da Allah ya ba wa Umar ɗin, sai ya biya masa private school ɗin gaba ɗaya har ya gama. Sanadin da ya haɗu da abokinsa Sadiq kenan. Wannan ƙoƙarin da Allah ya ba wa Umar yana matuƙar ƙona wa Saratu rai, musamman idan ta kalli yadda ɗanta bai da ƙoƙari ko kaɗan. Duk da yana makaranta mai tsadar gaske da ke garin Kano, ba kowa ke shiga school ɗin ba, sai ɗan wane da wane. A da ta yi matuƙar farin ciki saboda ɗanta zai yi karatu mai kyau, sai ga shi ta ga saɓanin haka. Shi ya sa duk lokacin da Umar ya nuna mata jarabawarsa a take take kushe masa. Umar a lokacin tun baya damuwa har ya zo ya fara damuwa, domin baya manta wata rana ya zana placement ɗinsa ya ci. Ya zo da murnarsa da tsalle yana ƙwala wa Saratu kira, "Umma." Saratu da ke ɗaki ta fito da sauri. Sahabatu ‘yarta mace na binta a baya, ta ce, "Kai, lafiya, me ya faru?" Bakinsa a washe ya ce, "Kin ga takardar shaidar shiga ta secondary na ci. Dama ba na gaya miki wani mutum ya biya min private school ba? Matuƙar na samu takardar." Cikin ƙunar zuciya ta warce takardar ta ce, "Kana nufin makarantar masu kuɗi za ka je?" Umar ya amsa mata da murna ya ce, "I Umma, ba don komai ya sa nake son zuwa can ba sai don principal ɗinmu ya ce matuƙar ina son na zama dakta sai na samu ingantaccen ilimi. Ya ce hakan ba zai samu ba idan ba private ɗin na shiga ba, saboda can an fi samun isassun malamai." Wani ƙululun baƙin ciki ne ya kama Saratu ta ce, "To ba za ka je can ɗin ba." Ta yi magana tana keta takardar hannunta. Sandarewa Umar ya yi a wajen yana kallon yadda mahaifiyar tasu take yayyaga takardar hannunta. A daidai lokacin Malam Sale ya shigo gidan da sallama. Da mamaki ya ƙarasa gare su ya ce, "Lafiya kike yaga takarda?" Saratu na huci ta ce, "Saboda yaron nan ya raina mana arziki shi ne ya je ya yi roƙo a sa shi a makarantar masu kuɗi. Duka nawa yake, yana ɗan talaka fituk." Malam Sale ya ce, "Saboda Allah me ye laifin yaron nan da kullum kike zuga masa faɗa tamkar ba ke kika haife shi ba? Na lura duk wani ci gabansa fa ba kya so. Ban san me yasa ba sam." A harzuƙe Saratu ta taso, duk dama duk takaici ya cika mata ciki, ta ce, "I na ji, tun da kai ka haifa min shi ko? Kai ka san zafin haihuwa ko da kake cewa kamar ba ni na haife shi ba. To idan bai aminta da ni mahaifiyarsa ba ce, ga ƙofa nan ya fita daga rayuwata. Faƙat." Da sauri Umar ya sunkuya, zuciyarsa na zafi, abubuwa biyu sun dirar masa. Na farko, irin tsanar da mahaifiyarsa ke yi masa yana damunsa ƙwarai. Na biyu, baya jin daɗin saɓanin da suke samu tsakaninsu da abbansa. Ga shi abin ya sake gaba.
Har tana iƙirarin ya bar gidan. Cikin danne zuciyarsa ya ce, don Allah Umma ki yi haƙuri, abin bai kai har haka ba. Ni wallahi yadda kike zato ba haka ba ne. Da taimakon Allah da ƙoƙarina ya sa na samu gurbin karatu a wannan makarantar. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya sake kama Saratu, ta warce ƙafarta da Umar ya kama tana jan mugun tsaki. Saboda ambato ƙoƙarin da ya yi. Abin da ba ta so shi ne sam ba ta so ta ji Umar ɗin yana da ƙoƙari. Ba ta son abin da zai sa rayuwarsa farin ciki. So take rayuwarsa ta disashe ya zama irin jahilan nan marasa aikin yi. Cikin zafin rai ta ce, kar ka ƙara taɓa min ƙafa, banza marar amfani. Da haihuwarka gwara ɓarinka. Ta ja tsaki tana barin wajen da sauri. Barinta wajen ke da wuya Malam Sale ya ja Umar ɗakinsa suka zauna. Nan ya kwantar da Umar kan cinyarsa yana shafa bayansa yayin da Umar yake jan zuciya. Da sauri da sauri idonsa duk ya yi ja. Ransa na masa suya ƙwarai. Tunowa da ya yi takardar da ya ba ta photocopy ce, sai hankalinsa ya kwanta. A nan Malam Sale ya fara ba shi haƙuri da ban baki kamar kullum. To da ke duk abin da Allah ya rubuta sai ya faru, hakan ya kasance. Don Umar ya samu gurbin karatu na secondary a wata private da ke cikin garin Kano. Kuma babban farin cikinsa ma boarding ce, sai ransa ya fari tas. Har ma ya ji zaman boarding ɗin ya fiye masa daɗi fiye da gidan. Don yana sawa ya mance ƙunci da takaicin da yake kwasa a cikin gidansu. Ana haka cikin rayuwarsa ta boarding, a haka cikin rayuwarsa ta boarding ya haɗu da Sadiq. A farkon haɗuwarsu ba sa shiri sam. Kowa ɗan shan ƙamshi ne, sai da Sadiq ya lura Umar ya fi shi shan ƙamshi nesa ba kusa ba. Sannan ya ɗan rusuna saboda shi ma karatun ya zo ba shashanci ba. Kuma dama burinsa ya haɗu da mai ilimi, sai ga shi Allah ya haɗa shi da Umar. A zatonsa ya ɗauka Umar ɗan wani babban mai muƙami ne, sai a hankali ya fahimci ashe shi ɗin ba kowa ba ne, sai ma ta hanyar alfarma da ya zo makarantar. Abin ya ba wa Sadiq mamaki saboda kafin Umar ya amince da shi sai da shi Sadiq ɗin ya yada makaman yaƙinsa kafin suka kasance abokai. Daga nan abotar tasu ta ɗaure har izuwa yanzu da suke matakin ƙarshe a university ɗinsu. Malam Sale yana shiga damuwa saboda muguwar tsanar da Saratu take yi wa Umar. Ya rasa me yasa hakan ke faruwa. Sai wannan lokacin Allah ya nufe shi da jin sirrinsu. Tana waya ita da ƙawarta Habiba Nas da suka zama ƙawayen gaske. Dalilin kenan da ya jawo kwanciyar Malam Sale a hospital kenan. Taƙaitaccen bayanin waye Umar kenan, haɗi da sanin asalin Sagir, haɗi da sanayyar abotar Umar da kuma Sadiq. Wace ce Mira? Hafsat Ibrahim kenan, ‘ya ɗaya tilo wajen Alhaji Ibrahim Usman Dad kenan da matarsa Hajiya Amina. Yarinya Hafsat wacce suke kiranta da Amira saboda sunan maman Dad da ta ci. Yarinyar ta taso cikin gata da soyayyar iyayenta. Tana primary 4 mahaifiyarta Hajiya Amina ta rasu sanadin haihuwar yaron ma bai zo da rai ba. Dad ya shiga damuwa ƙwarai da gaske, ga shi kullum Amira kuka take ita dai mamanta. Haka Dad zai ce za ta zo, to abin ya ci tura saboda Hafsat har rashin lafiya ta yi saboda kukan rashin mahaifiya. Ana haka abokin Dad ya ba shi shawara ya ƙara aure ko don ita Amiran, tunda mace ce sai a samu mai kula da ita. Sosai Dad ya gamsu da wannan shawarar har ya shiga sahun zawarawa don neman aure. Ana haka Allah ya haɗa shi da Sadiya wato Mom. Sadiya bazawara ce don ta yi aure har ta haihu yara mata biyu, Shafa'atu da Jamila. Ƙarshe auren ya mutu ta dawo gida zawarci. Cikin ikon Allah Dad ya nemi auren Sadiya ba tare da ɓata lokaci ba ta amince. Musamman da ta gan shi da maiƙo. Kafin auren ya shaida mata yana da yarinya mai suna Amira. Sadiya ta ce ai kar ya ji komai, ɗa na kowa ne, za ta riƙe Amira da amana. Dad ya ji daɗi ƙwarai da wannan kalaman nata, ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura aurensu cikin aminci. A kwana a tashi Sadiya ta yi rainon Amira na marmari da ganin ido. Bayan wata guda kuwa ta fara yunƙurin faɗar ƙudurinta wajen Dad. Wata rana suna tare ta nemi alfarmar Dad akan tana so ta dawo da yaranta gabanta saboda yara mata ne, riƙe su dole sai uwa saboda tarbiyya. Dad ya amince mata saboda ya ga yadda take nuna kulawa a kan Amiransa. A taƙaice dai yaranta sun dawo, sannan a hankali Amira ta fara ganin bambanci a gidan. Kafin wani lokaci har an fara janye hankalin Dad a kanta. Sai ya kasance Shafa'atu da Jamila sun fi ta nuna isa da gidan ubanta a kanta.
Sai ya kasance zuwa yanzu Amira ita ce mai musu duk wata wahala ta gida. Dad yana kallo ba zai ce komai ba, sai ma hantararta da yake idan ta yi laifi. Amira dai sai gani ta yi kamar wadda aka canza mata dad ɗinta mai tsananin son ta zuwa wani can daban, kamar bai san wace ce ita ɗin a gare shi ba. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah sai ga shi Amira ɗakinta ya koma shi ne na su Anty Shafa. Haka wardrobe ɗinta shi ne nasu, kayanta ya zama nasu saboda da kaɗan suka fi ta a shekara, a surar jiki kuwa ta fi su shape, sai ma ragewa da suka yi. Ita kuma mai ɗaki kayanta ya koma Ghana must go mai cike da koɗaɗɗun kaya. Kuma wajen kwanciyarta shi ne dandamalin ƙasa, komai sanyi kuwa. A haka Amira ke rayuwa a gidan mahaifin nata tamkar bora, inda Allah ya rufa mata asiri tana zuwa school har yanzu, tare suka fita a secondary, yanzu kuma za su shiga BUK. Ci gaban labari. Lokacin da Saratu suka rabu da Nas, direct gidan Alhaji Abdullahi ta tafi don kar ma wani ya zarge ta a unguwarsu. Tun daga bakin gate ɗin gidan take kallon part ɗin Sagir, so take ta je amma tana tsoro. Saboda idan akwai mutumin da Sagir ya tsana, ya raina a gidan, to ya biyo bayanta. Hakan ma yana ɗaga mata ƙafa ne saboda Momi, wato Hajiya Aisha. Don akwai ranar da ya fara iƙirarin sai ta bar gidan saboda shishshige masa da take yi, ya tsani hakan. Shi ya sa ya so a kore ta. Hakan bai samu ba saboda Momi ta hana. Takan ce masa ita ma tamkar uwa ce a wajensa. Don ta daɗe a gidan, uwa uba yadda ta ga Saratun na nuna masa soyayya. Sai abin yake mata daɗi matuƙa, a zatonta duk cikin zaman tare ne. Ba ta san maƙarƙashiyar da ke ƙasa ba. Don Saratu soyayyar uwa take ma ɗanta cikin dabara. Tana waige tana kallo haka ta ci gaba da tafiya, sai ji ta yi an ce, "Kalli gabanki mana." A tsorace ta juyo gabanta. Nan ta ga Hajjaji a tsaye gabanta ta riƙe ƙugu. Saratu ta ɗan yi yaƙi tana daidaita nutsuwarta ta ce, "Sannu Hajjaji, an fito shan iska ne?" Hajjaji ta ce, "A'a, na fito rangadi ne." Ta yi magana tana hararar Saratun, har yau jininsu bai haɗu ba sam. Saratu ta ɗan matsa za ta wuce. Ta ce, "Allah ya huci zuciyarki." Hajjaji ta ce, "Me kike leƙe tun ɗazun da kika shigo gidan?" Ta katse ta da tambaya. A diririce Saratu ta ce, Ba komai Hajjaju." Hajjaju ta ja tsaki tana kallon Saratun ta ce, "Ban san me yasa kika nace ma wannan shaiɗanin yaron ba. Duk da ya fito fili ya nuna baya buƙatar ki, amma kamar an rura miki wutar manne masa. Kullum ba ki da aiki sai shishshige masa da neman ɗuwawun zama. Na rasa me kika gani jikinsa. Yaron da cikakken hankali bai gama isarsa ba bare ya san Annabi ya faku." Duk yadda Saratu ta so ɓoye ɓacin ranta kan yadda Hajjaji ke aibanta mata ɗa, abin ya faskara. Wani irin kallon tsana ta ɗago tana yi wa Hajjaji kamar ta make ta a wajen. Waro ido Hajjaji ta yi ta ce, "Ke, ni kike ma wannan kallon?" Da sauri Saratu ta girgiza kanta, tana matsawa gefe ta ce, "Yi haƙuri, sauri nake." Ta yi magana tana barin wajen da sauri cikin ƙunar zuciya. Binta da kallo Hajjaji ta yi tana riƙe haɓa ta ce, "O, yau nake ganin ikon mai sama." Ta yi magana ita ma tana nufar part ɗinta. Saratu na zuwa ɗakin da take zama idan ta gama aikin gidan ta fara Safa da Marwa. Haɗi da dunƙule hannunta cikin zafin zuciya da takaici. Ita kaɗai ta fara magana tana faɗin, "Wai har ma wannan tsohuwar ta isa ta zagar min yaro ita ɗin banza? To wallahi ba za ta saɓu ba, dole na yi maganin tsohuwar nan mai kama da zubin 'yan tauri. Shegen ƙwarin jiki gare ta, kullum tana nan a dire kamar ba ta tsufa ba. Yasin sai ta yi da na sanin aibata min yaro da take. Daga kanta zan fara tarwatsa farin cikin ahalin." Ta ƙarasa maganar tana jan tsaki. "Lafiya Anty Sara?" Ta ji an yi mata magana a bayanta, da sauri Saratu ta juyo. Safna ce a bakin ƙofar tana kallon ta, ɗan washe baki Saratu ta ce, "Safna, har kin dawo? Tun yaushe kika shigo?" Safna ta yi murmushi ta ce, "Yanzun nan na shigo, ina ta sallama ba ki ji ni ba. Shigowa ta ɗakin kenan na ji kina ta tsaki." Wata wawuyar ajiyar zuciya Saratu ta yi ta ce, "Kar ki damu Safna, rana ne ya ɓaci. Raina ne ya ɓaci, amma yanzu ya wuce, mu je ki ci abinci. Na dafa miki favourite ɗinki." Dariya Safna ta yi tana maimaita kalmar da Anty Sara ta ce, yayin da Saratu take tunanin ya kamata ta koyi sawa bakinta linzami tun kafin ya kai ta ya baro ta, musamman da ko jimawa ba a yi ba. Saboda azarbaɓin zancenta, Malam Sale ya jiyo sirrin da suka binne shekara da shekaru.
A haka suka nufi part ɗin Hajiya Aisha. Zuwa yanzu Saratu ita ce mai yin abincin 'yan gidan saboda sawa da Hajiyan ta yi aka koya mata kala-kala, shi ya sa ta ƙware wajen iya komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.